والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'ad, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda cikin falalashi da rahamashi ya sake dawo da mu makarantar mu ta tsakanin magariba da isha, wanda ta dawo bayan isha saboda wasu dalilai. A kwana uku a sati, Laraba, Alhamis, Juma'a. Kwana biyu mukan yi littafinmu na littafin Imam Bukhari, kwana na uku Juma'a kuma sai mu yi fiqhu, wanda muna nan cikin littafin Ziya. In ba manta ba, a karatunmu cikin Sahihul Bukhari jiya mun ajiye ne ƙarshen babi na, wato babi na 35, wanda yau insha Allah za mu tashi ne kan babi na 36. A hadisi kuma mun ajiye ne jiya ƙarshen hadisin mu mai lamba 596. A yau insha Allah za mu tashi kan hadisi mai lamba 590 na jiya 595, yau kuma hadisi mai lamba 596. Babi kuma jiya mun ajiye 35, yau kan babi na 36. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa mana ikhlasi, ya cire mana riya, ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Muna roƙon Allah ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsiran mu duniya da lahira, ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka ciki. In ba manta ba, jiya dai kuma muna ne cikin kitabun mawaƙi sala ko? A jiya hadisinmu na ƙarshe ya mana bayani ne akan wato kiran sallah bayan fitar lokaci. Idan lokaci ya fita, wani uzuri ko wani dalili ya sa ba ku yi sallah ba har lokaci ya fita, to idan kun zo ramakon sallar, tunda idan lokaci ya fita kaga ramako ne, to idan za ku yi ramakon sallar, za ku iya yin kiran sallah. Gashi lokaci ya fita, amma kuma za a iya yin kiran sallah a sallaci ita wannan sallar da lokacin ta ya fita. Ya buga mana misali da sallar asuba, ma'ana ko da sallar asuba ce, idan rana ta huɗu, in dai za ku yi ta, to a kira sallah ba wani damuwa. A kira sallah kuma a tada iqama, a yi sallah, a rama sallar asubar kamar ana kan lokaci. Wannan shine babu mu na ƙarshe a jiya. Yau ci gaban karatunmu sai malam ya ce, bismillahir rahmanir rahim. Babu man salla bin nasi jama'atan ba'da zahabil waqti. Wannan kuma babi ne na wato wanda ya salla da mutane jam'i bayan fitar lokaci. Na ji yayi magana akan kiran sallah bayan fitar lokaci, yau kuma yin jam'in sallar bayan fitar lokaci. Misali, dukkan ku kun haɗu ba ku samu sallah a lokaci ba, ko masha Allah mutum uku ko huɗu ko sama da haka, to wai za ku iya yin jam'i ku yi sallar ko kuwa kowa ɗaɗɗaya zai yi shi kaɗai? Shine abin da malam yake so ya nuna mana a cikin wannan babi. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله أن عمر بن الخطاب جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس فجعل يصب كفار قريش. قال يا رسول الله، Ma kittu usalli al-asr hatta kadat ash-shamsu taghrubu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: wallahi ma sallaituha. Wa qumna ila Bathan fatawadda'a lis-salati wa tawadda'na laha, fa salla al-asr ba'da ma garabat ash-shamsu, thumma salla ba'daha al-maghrib. Hadisin hadisi ne na Jabir ɗan Abdullahi, ya ce anna Umar ibn al-Khattab, lalle sai na Umar ɗan Khattab, ja'a yawmal Khandaq, ya zo a ranar yaƙin Khandaq. Khandaq shine ake kiransa, ana kiransa da wato Ghazwatul Ahzab, yaƙin Ahzab duk shine, ko Ghazwatul Khandaq duka shine. Shi Khandaq ɗin wato shi ake cewa tarmahara, da Hausa ana ce masa tarmahara, ma'ana ana yin shi ne don a tare masu kawo hari. Ma'anar tarmahara shine tare mahara, masu harin da za su zo muku ku kange su, ku tare su da wani abu. To shine Khandaq. Ya faru ne, yaƙin ya faru ne hijira tana da shekara 5, a cikin watan sallah na azumi, watan Shawwal, a ciki ne aka yi. Kuma lokacin da su Yahudawa, wasu daga cikin Yahudawan Madina, Banin Nadir, suka warware alƙawarin da aka yi da su. Bayan an kore su, sai suka je kuma suka haɗa kai da Qurayshawa, kafiran Makka, suka haɗa ƙungiya, suka haɗa ƙungiyoyi da sauran kafirai akan za su zo su farma Madina, su yi wa Madina kwaf ɗaya da suka shirya, za su yaƙi Madina gaba ɗaya. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka tauna rami ta arewa da Madina. Sai aka tauna ƙaton rami, aka tare Madina da wannan ramin, yadda idan mahari ya zo ba yadda za a iya samu shiga. Ko a yanzu ai za a ga jami'an tsaronmu suna yi ko inda suke, za ga sun tauna rami, sun kewaye kansu da rami. To na asalinsa daga Madina aka samu shi. Asali koyarwa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A shi ake cewa Khandaq. To a wannan ranar, ran da aka yi wannan yaƙin na Khandaq ɗin, to shine Sayyidina Umar ya zo, shine shi Jabir ɗan Abdullahi yake cewa lalle Umar ibn al-Khattab jaa yawmal Khandaq, ya zo a wannan ranar na yaƙin tarmahara, yaƙin Khandaq ɗin. Ba da ma garabata shamsu, bayan rana ta faɗa. Faja'ala yusubbu kuffara Quraish, sai ya zamana yana gaya wa kafaran Makka, kafaran Qurayshawa, yana gaya musu munanan maganganu. Shi sai na Umar yana gaya musu baƙaƙen maganganu marasa daɗi saboda sun yi abin da ba daidai ba. Ƙala sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, ma kittu usalli al-asra, ban kusa ba in sallaci la'asar, ma'ana ban yi la'asar ba, hatta kadati shamsu tagrubu, gashi har rana tana dab da fadawa. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Umar, wallahi ma sallaituha, wallahi ni ma ban sallace ta ba ita la'asar. Fa qumna, saboda kafirai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin ya za a tare Madina, su kuma kafirai jira suke kawai su samu yar kafa zo su fada Madina. To Annabi ƙoƙarinsa ya ga ta yaya za a tare Madina, kafiran nan ba su samu ƙofa ba. To wannan shugulin yasa ba a yi sallar ba. Sai na Umar ya ce fa qumna, sai muka tashi ila Badahan, muka tabi wani kwari da ake kira Badahan. Fatawadda lis-salati, Annabi ya alwala sallah, wa tawadda'a na mu ma muka yi alwala laha saboda sallah. Fa sallal asra, Annabi ya sallaci la'asar mu da shi ba da ma garabati shamsu, bayan rana ta faɗa. Sun masalla ba da hal magriba, sannan sai aka sallaci magriba bayan ta. To da wannan Imam al-Bukhari ya kafa hujja cewa za a iya yin jam'in sallah bayan fitan lokacinta, za a iya yin jam'i. Mun gane. Amma malamai suka ce dab da faɗawa rana aka yi ita la'asar, bayan nan kuma tana faɗa kuma sai aka sallaci magariba bayanta. Mun gane. Mun ji dalilin Imam Bukhari ko? Kenan ina mahalli shahid a nan? Mahalli shahid. Fasallal asra ba'da ma garbati shamsu shine mahalli shahid ko? Fasallal asra ba'da ma garbati shamsu summa salla ba'da al-maghrib. To sai malamai suka ce ta ya aka samu jinkirin sallar haka? Shine kamar yadda na cewa ana ƙoƙarin tare Madina ne saboda kada kafiran nan su faɗo. Wasu malamai suka ce kuma wato ba farga ba ne har lokacin ya tafi saboda kula da sha'anin yaƙi. Kuma a lokacin ba a saukar da ayan nan da take magana akan wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum da'ifatun minhum ma'aka wa liyakhudhu aslihatahum. Wato ayar da take magana akan salatul khawf, lokacin ayar bata sauka ba. Inda ta sauka kaga za a tsara yadda masu tarewa su tare, masu yin sallah su yi sallah, kamar yadda aka tsara salatul khawf ko. To a lokacin malamai suka ce ayar ba a sauke ta ba, hakan ya afku ne kafin saukar ayar. Yawwa, mun gane. To haka ne malamai suke ta maganganu a kai. Shi ne Imam Bukhari hujjar da ya kawo na cewa bayan fitar lokaci in kun haɗu sallah ta zama ɗaya za ku iya yin jami'i. Babu man nasiya salatan falyusalli idza zakaraha wala yu'idu illa tilka salat. Imam al-Bukhari ya ce babu wannan kuma babi ne man nasiya salatan, na wanda ya manta sallah, falyusalli, ya sallace ta, idza zakaraha, in yi tuna ta, yana tuna ta kawai sai ya sallace ta. Wala yu'idu illa tilka salat, ba wata sallah da zai sake in ba wannan ɗin ba. Mun gane. In ba wanda ya tuna ɗin ba, ba zai kawo wata ba, ita kaɗai zai sallata. Mun gane. To mu kula ne. Misali kamar sallah ta daɗe, misali sallah ka ce ta azhar ta jiya ka manta, sai yanzu ka tuna ta, kawai tashi ka kawo ta. In ka kawo ta shikenan. Mun gane. Amma idan misali sallar kana yin sallar azhar ce baka tuna ta ba sai da kai la'asar, to a nan zaka ramo azhar din kuma sai ka rama la'asar. Mun gane. Bayan ka gama la'asar sai ka tuna ai baka yi azhar ba, to he ka ramo azhar din sannan kuma ka sitir ka rama la'asar, abin ka kawo la'asar. Mun gane. Yawwa, ba zai yiwu ka abin nan ka yi azhar din kadai shikenan ba, saboda an rusa tartibi. Labudda a nan sai ka kawo azhar din sannan sai ka kawo la'asar. Amma misali ta daɗe sallah ta ɗau lokaci da yawa, sannan sallah kamar huɗu biyar sai shiga tsakani, to a nan shikenan sai ita kaɗai ɗin kawai za ka rama. Wa qala Ibrahimu, Ibrahimu ya ce man taraka salatan wahidatan 20 sana, wanda ya bar sallah ɗaya tak 20 sana, tsawon shekara 20 sai ya tuna. Shekara 20 sai ya tuna, af, shi fi shekara 20 da ya wuce fa lalle ana bin shi wata sallah guda ɗaya.
Mun gane? To shine sai dai Ibrahim ya ce lam yu'id, ba zai sake ba illa tilka salatul wahida, sai ita wannan sallar guda ɗaya kadai. Ita wannan ɗayan ita zai sake, ba za a ce sai ya ramo shi sallar shekaru 20 ɗin nan da suka wuce ba. Ba za a ce sun rushe ba. Mun gane? Yawwa, ita kaɗai kawai zai. حدثنا أبو نعيم وأبو موسى بن إسماعيل قال, da Abu Nu'aym da Musa ɗan Ismail su biyu ne, ƙala suka ce حدثنا Hammam an Qatada an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Qatada daga Imam Anas kadimin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi ya ce man nasiya salatan, wanda ya manta sallah ɗaya, falyusalli idza zakaraha, to ya sallace ta idza zakaraha, idan ya tuna ta. Mun gane? Falyusalli, ya sallace ta, idza zakaraha, idan ya tuna ta. La kaffarata laha illa zalika, ba ta da wani kafara in ba hakan ba. Me yake nufi kenan a nan? Ba ta da kafara sai wannan, sai haka. Na? Na, to sai dai abin da yake nufi kawai ba wani abu da zai ɗauke ta in ba sallar ba. Mun gane ai. Sai ramakon kawai. Abin da annabi yake nuna yake ramakon ne kadai kawai zai ɗauke maka. Mun gane ai. Man nasiya salatin, mu ƙara gane hadisin sosai, mu tara hankali. Man nasiya salatin, wanda ya manta sallah bai yi ba. Mun gane ai. To fal yusalli, ya sallace ta, idza zakaraha, in ya tuna ta. Fal yusalli nawa na fi'ili ne? Fi'ilul amri ne ko? Daga wa? Daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fal yusalli, ya sallace ta, idza zakaraha, in ya tuna ta. In dai ya tuna ta to ya sallace ta kawai. Shi yasa shi shin Ibrahimun Nakha'i tun da farko ya ce ko da shekara 20 ne to ita din za ka yi. Mun ba mun ta haka ai. A ciki kuma Imam Bukhari sai ka hadisin na Imam Anas. Annabi ya ce idan mutum ya manta sallah bai yi ba, ya manta sallah guda ɗaya tab bai yi ba, to falyusalliha, falyusalli, ya sallace ta, iza zakaraha, in ya tuna ta. La kaffarata laha illa zalika, ba ta da wani kafara da zai ɗauke maka yin in ba yin ba. Mun gane hadisin ai. Ma'ana ba za a ce ka zauna ka yi wani abu a madadin sallar. Ko a ce misali in ka karanta izo ɗaya na Ƙur'ani shikenan ba sai ka yi ba. Ko a ce in kai istighfari shikenan ba sai ka yi ba. Mun gane ai. Mun gane ba? Yawa, la kafarata laha illa zalika, ba ta da kafara in ji annabi ta sai wannan. To idan muka lura a nan, kaga wadda ka manta ne baka yi ba, aka ce karamata, kuma ba ta da wani kafara sai wannan. To kaga ashe inda misali akwai wani abu da za a ba da sauƙi a sallar da sai a baka sauƙi a nan, sai a ce tunda ka daɗe baka tuna ta ba sai yanzu shikenan kawai ba sai ka kawo ta ba. Da sai annabi ya ce shikenan ba sai ka kawo ta ba, an ɗauke maka. Ko ba mu gane ba? Ko? To amma ba a yi hakan ba. Mun gane ai. Kaga ba a yi hakan ba, annabi sai ya ce a labudda sai ka kawo ta. To idan wadda ka manta ba a yafe maka ita ba, to ina ga kuma musamman da gangan ka ƙi yin sallar, ya kake gani? Eh? Da gangan da gayya kawai mutum ya ƙi yin sallar, kaga akwai matsala babba. Yawwa, to saboda haka kuma sannan a cikin haka mu ƙara ganewa, kar ka ruɗi kanka da cewa wai akwai wanda zai ɗauke ma sallah. Babu wani mai ɗauke maka sallah, babu. Mun gane ai.
Tunda akwai wanda zai iya sallah ya ce wai an ɗauke mar, sai ce an ɗauke mar ko? To ba wani wanda zai ɗauke maka sallah. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga da annabi, da wani zai ɗauke sallah, sai annabi ya ce a to shikenan ai. A wanda ya manta sallah bai yi ba. Ko? Yawwa, sai annabi ya ce na ɗauke ma. Kaga da za a samu wannan ko? To amma annabi sai ya ce faɗin salli iza zakara. Kawai yana tuna ta ya sallace ta, ba wani zancen wai ko ɗaukewa ko a sa wani abu a madadinta. Mun gane ai, har ma annabi ya ce la kafarata laha. Ba ta da wani kafara, wani abu da zai ɗauke in dai ba wannan ɗin ba.
Shi kowa cancantan ɗaukewa.
Na?
Zai iya cewa ɗaukewa mutum, ana wani zai ɗaukewa wani misali. Annabi zai fi cancanta.
Yawwa, da annabi zai fi cancantar ya ɗauke ma mutum. Shi ne kawai abin da ake nufi. Inda wani zai ɗauke, to da annabi shi ya cancanta da ya ɗauke wa mutane sallah. To amma shi ma gashi sai ya ba da umarni ya ce a'a, falli yusalli iza zakaraha, ya sallace ta idan ya tuna ta, ba zancen ɗaukewa. Ko ku gane ba? To kaga kenan in dai haka ne kawai me ya kamata a yi? Sallar kawai a yi ta. Kenan wanda ya rudu da cewa in ya ƙi yin sallah ya ce wani ya ɗauke ma, ya yaudar kan shi. Kada mutum ya ƙi yin sallah ya ce shehu ya ɗauke mana. Ba inda shehu ya ce ka bar sallah zan ɗauke maka. A'a, shi ma bai bar sallar ba. Balle kuma wani ya bari ya ce shi shehun ya ɗauke maka. Ko ba gane ba, shi ma bai bar sallar ba. Shi ma bai ɗauke wa kansa ba. Eh? Shi ma bai ɗauke wa kansa ba. A ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ma an ce har lasbika ya jawo aka kawo har cikin ɗaki daga masallacin shi na Kaulak, Madinatu Kaulak, ya jawo sifika aka ka har cikin ɗakin shi. Da ladan ya ƙwanƙwan sifika to akan kunnensa zai tashi ya fito ya zo ya ba da sallah, in aka gama azkarin da za a yi kuma sai ya koma. To wanda yake da irin wannan kuma ya ce a wani ya ce shi ɗin ya ɗauke mar sallah, saboda haka wannan yaudarar kai ne. Ba littafin na wannan ɗin ya ɗauke, wannan yaudarar kai ne, kama yaudarar kanmu. Ba inda aka ce wani zai ɗauke wani sallah. Shine annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la kafarata laha, ba ta da kafara illa zalika, sai wannan kawai. Sannan sai ya ce wa aqimis salata li zikri. Shi yasa ba sai ya ce wa aqimis salata li zikri, saboda faɗin Allah da ya ce ka tsaye da sallah li zikri, saboda akwai ambato na a ciki. Mun gane ai. Wa aqimis salata li zikri, ka tsaye da sallah akwai ambatan Allah a cikin sallah. Li zikri, wa aqimis salata li zikri. Qala Musa, qala Hammam, samituhu yaqulu ba'd wa aqimis salata li zikri. Yace na ji yana cewa bayan haka ka tsaye da sallah saboda tunawa da ni. Wa qala Habban, haddathana Hammam, haddathana Qatada, haddathana Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam nahawahu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam matara kama da shi. Wato ma'ana ita sallah kawai ba abin da ke cikin ta illa ambatan Allah subhanahu wataala. Babu qada'is salawati ula fal ula. Babu na a qada'is salawati, ramakon salloli, al'ula fal ula, tartib kenan. Karama ɗaya, karamo ɗayar ita ma. Karama ta farko sannan karamo ta farko har yanzu. Mun gane ne. Ma'ana azhar, la'asar, magariba. To in ana binka azhar da la'asar da magariba baka yi su ba, to in ka zo ramako wace ce ta farko? Sai ka yi azhar. In ka yi azhar ita ka sallame ta. To a yanzu kuma wanda suka rage ma wace ce ta farko? La'asar, sai ka sallace ta. In ka sallata ka sallame ta. Yanzu ka sallama biyu, saura nawa?
Saura ɗaya. To wannan ɗaya yanzu a gunka wace ce ta farko a gunka? Har yanzu ita ce ta farkon. Yawwa, tana nan a gunka ita ce ta farko yanzu, tunda wancan ka sallame su, ita ma sai ka rama ta. Mun gane ai. Ba zai yiwu ka ce tunda yanzu magariba ce shikenan bari in yi magaribar to kafin in kawo azahar da la'asar ba. Labudda sai ka kawo ta farkon tukuna kana sai ka yi ta kasanta. Mun gane ai. To shine ma'anar babu qada'i salawati al'ula fal'ula. Babu na ramakon salloli daga na farko zuwa na kasanta har na farko, haka zaka bi su a ramako. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام قال حدثنا يحيى هو ابن أبي كثير عن أبي سلمة عن جابر قال جعل عمر يوم الخندق يسب كفاره. Yace sai na Umar ya shiga a ranar yaƙin Khandaq, yasubbu kuffarahu, yana gaya wa kafiran su baƙaƙen maganganu. Wa qala, ya ce ma kittu usalli al-asr, ban kusa ban sallaci al-asr hatta garaba, har rana ta faɗi. Qala, ya ce fa nazalna Budahan, sai muka sauka kwarin da ake ci Budahan. Fa salla ba'da ma garabat shamsu, sai ya salla bayan rana ta faɗa. Summa sallal magriba, sannan sai ya sallaci magriba. Kaga al'ula fal ula kenan ko? Yawwa, tartibi kenan, haka za a yi su. Ba shi ya saka a fuqaha suka ce idan sallolin suka haɗu, in misali azhar, la'asar, magariba, isha, sallah huɗu ba? Ko kuma asuba, azhar, la'asar, magariba, sallah nawa? Hudu ba? To sai ga isha. To wannan ishar da za a yi a jami'i yanzu kai ba za ka ba, sai ka rama ko wancan hudun naka, sai ka yi asuba, azhar, la'asar, magariba, tukuna sai ka zo ka yi isha. Amma idan sun kai sallan kwana ɗaya cif, misali a magariba, isha, azhar, la'asar, magariba, har yanzu sallah nawa kenan? Biyar ba? To in wannan biyar ɗin sun jero a kanka, to idan mai lokacin wanda kake cikin ta na ishan yanzu sai ka rama wancan, yanzu ya kai wannan mai lokacin. Yawwa, in ka rama wannan mai lokacin wanda kake cikin lokacinta, in ka yi ta kai, sannan sai ka rama ko wancan biyar ɗin da ake banka. Mun gane ai. Yawwa, amma in kamar sallah uku ne ko huɗu, to dole he ka ramo su kafin ka yi mai lokacin. Suka ce walau kharaja waqtuha, ko da lokacin mai lokacin zai fita. Haka fuqaha suka ce. Mun gane ai. Babu ma yukrahu min as-samari ba'da al-isha. Babu na abin da ake ki a zauna hira bayan sallar isha. Eh, bayan an yi isha kuma ka zauna, ku zauna hira, ba a so. In aka yi isha a duka hira kuma, wannan shari'a ba ta yarda da shi ba. Mun gane ai. Shine ma'ana a sama, ma'ana hira. Sai malam ya ce as-samiru, in aka ce as-samiru mai hirar dare, min as-samar, an ciro shi ne daga as-samar, as-samar mai sinun. Wal jam'u, jam'in samiru, sai ya ce as-summaru, su ake cewa jam'in samir. In kun taru kuna yin hira sai a ce muku as-summar, masu hirar dare. Was-samiru hahuna, samiru a nan fi mawdi'il jam'i, a cikin wurin jam'i. Sai ya ce wa aslu samari, asalin samar din a luga, sai ya ce ma'ana dau'u launil qamar, haske ne na launin farin wata. Saboda a cikin farin wata an fi yin hira ai. In ka an ce ana hira misali, duk inda dai kaga ana hira to akwai haske. Ko wani raba, in kaga an cika dadewa a guri ana hira, to bayan isha to wurin akwai haske. Mun gane ai. To shine malam ya ce ai asalin samar, sai ya ce dau'un haske ne launin kamar na launin farin wata, hasken farin wata. Wa kanu yatahaddasuna fihi, Mutane sun kasance suna yin hira a cikinsa, a zauna ana tattaunawa a ciki. To shi da sai malam ya ce makaruhi ne a zauna ana yin hira bayan sallar isha. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا عوف قال حدثنا أبو المنهال قال انطلقت مع أبي إلى أبي برزة الأسلمي. Yace na tafi tare da babana wajen Abi Barzatul Aslami. Fa qala lahu abi, babana ya ce mar, haddisna, ba mu labari tunda kai sahabi ne, kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktubata, yaya manzon Allah yake yin sallar farilla, sallolinsa na farilla yaya yake yin su? Qala, sai ya ce kana yusalli hajira, yana yin sallar garji. In baka san garji bai ce wahiyar lati tad'unaha al-ula, ita ce sallar azhar wanda kuke kiranta al-ula ta farko. A lissafi azhar ake kawo farko ai. To shine ya ce annabi yana sallatar tanihina tadhadu shams, lokacin da rana ta karkace. Wa yusalli al-asr, yana sallatar al-asr. Summa yarji'u ahaduna ila ahlihi, ɗayan mu ya dawo gurin iyalansa, fi aqsal Madinati, a nan tsakiyar Madina, wa shamsu hayyatu, rana tana raye, rana da haskenta. Wa nasitu ma qala fil maghrib, ya ce amma na manta me ya ce akan sallar magriba. Qala, sai ya ce wa kana yastahibbu an yu'akkira al-isha, annabi ya kasance yana son a jinkirta sallar isha. Qala, ya ce wa kana yakrahu an-nawma qablaha, ya kasance kuma yana kin bacci gabanin isha. Wal hadisa ba'daha, haka nan kuma yana kin a zauna a yi hira bayan ta. Mun gane ai, a zauna a yi hira bayan ta. Wa kana yanfatilu min salatil gadati, annabi ya kasance yana juyewa daga sallar asuba. In ya kare sallar asuba, hina ya'rifu ahaduna jalisahu, a daidai lokacin da mutum yake gane wanda yake kusa da shi. Wa yaqra'u min as-60 ila al-mi'a, a sallar asubar annabi yana karanta ayoyi 60 zuwa 100 a sallar asuba. Ina mahallin shahid a ciki? Ha? Yau wal hadisa ba'da, ko hira bayan sallar isha. Yau ba annabi yana kin hira bayan sallar isha. Mun gane da wannan ya kafa hujja Imam Bukhari na karhanta wato hira bayan sallar isha. Babu samari fil fiqhi wal khairi ba'da al isha. Imam Bukhari kenan. Sannan sai ya ce kuma babu samari fil fiqhi wal khairi ba'da al isha, babu na a zauna a hira cikin fiqihu da aikin alkhairi bayan sallar isha. Bayan sallar isha ba an karhanta hira bayan isha ba, ma'ana hira dai duk abin da za a zauna a yi magana bayan isha an ƙi shi ba. To ya in ya kama kuma hirar taku in ya zama na karatu ne, za ku tattauna akan wani fiƙihun ku ne ko wani aikin ku na alkhairi, to shi yaya zai samu dalili ko ba zai samu dalili ba? Shine Imam Bukhari sai masa babi shi. Mun gane kenan yana so yayi mai ya nema wa al'umma mafita, tunda an yanzu an yi sallar isha, to gashi kuma mun zauna muna tattaunawa ai. To wai wannan din fa yana da dalili ko babu? Shine Imam Bukhari babi bayan ya kawo babun ba a so a zauna a yi wata hira bayan isha, to kuma sai ka to in harkar na karatu ne ko wani aikin alheri. Mun gane kuwa? A shi da sai ce haddasa Abdullahi ibn Saba qala haddathana Abu Ali al-Hanafi Qurratu ibn Khalid, shine Qurratu dan Khalid, qala ya ce intazarna al-Hasana, mun saurari malaminmu Malam Al-Hasan Ibnu Abi Al-Hasan Al-Basri. Wata ran mun zo mun saurari fitowarsa. Mun gane, mun saurari ya fito. Da muka zo wa warasa alaina, sai mana jinkiri ya fito ba, shine warasa alaina, ya mana jinkiri bai fito wurin jiransa da muke yi ba. Mana almajiransa ne Sun haɗu suna jiran ya fito ya ba su karatu. Mun gane ai. Yace hatta quribna min waqti qiyamihi, har muka kusaci lokacin ma tashinsa. Inda ya fito da har za a zauna har a kai har a gama ya tashi ma ya shiga gida. To ya ce rashin fitowarsa da wurin har muka raka muka kai dabda inda ya fito din ma da lokacin tashi ya kusa. Mun gane karatun ko? Faja ya ce sai gashi ya zo. Faƙala sai ya ce musu, kar ku ga jinkirin da muka yi, akwai uzuri. Rashin fitowar tamu da wuri akwai uzuri. Da ana jiranu na haula'i, waɗannan maƙotan namu ne suka kira mu akan wani uzuri. Da ana jiranu na haula'i, waɗannan maƙotan namu su suka kira mu. Amma kuma bai ce ga abin da aka yi ba. Saboda me? Saboda sirrantawa. Abu in ya shafi maƙocinka akwai abin da zaka iya faɗa, akwai abin da kuma bai kamata ka faɗe shi ba. Ba kowanne sirri ne na makoci ake kawa a baza shi a waje ba. Yawwa, in wani abu ya zama tsakanin kai da makocinka to ya zama sirri ne a rufe, amma bai kamata ka ɗauko sirrin makocinka kana bayyana shi ba, bai kamata ba. Mun gane ai. To shine a nan sai ya ce ai da ana jiranu na haula, waɗannan makotan namu ne suka kira mu. Sun maƙala, sannan sai ya ce ƙala Anasun, Imamu Anas ya ce nazarnan nabiyya sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, ya ce wataran mun jira fitowar annabi sallallahu alaihi wasallam. Inji shi malam Alhassan yake gaya wa almajiransa da suka zo suna jira shi. Mun gane da ya ce kar ku ga na yi jinkiri ban fito ba, makota ne suka tsare ni akan wani uzuri. Sai yake gaya musu ko ya ce ai Imamu Anas shi ma ya gaya mana cewa wataran sun jira annabi yadda kuka jira ni ɗin nan, Imamu Anas shi ma wataran sun jira manzon Allah. Karatun ya fita ba? Sun jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zata lailatin wata rana, wani dare, hatta kana shadran laili, tsabar jiran da suka yi ce har rabin dare ya tafi. Mun gane ai, ya buliguhu, har kusan rabin dare ya kai. Faja, sai annabi ya fito. Fasalla lana, sai mana sallar isha. Fasalla lana, sai mana sallah. Wannan wace sallah ce kenan? Isha'i ce. Fasalla lana, ya mana sallah. To kar mu manta ba da babun na me ya ce? Kira bayan cikin fiqhu ko alkhairi ba? Yawa. To shine ya ce sai annabi ya fito ya mana sallah can cikin dare. Bayan ya mana sallah, summa khatabana, sai mana kuɗuba. Yawwa, mahallin shahi kenan. Annabi sai ya mana kuɗuba bayan sallar isha. Faqala, a cikin kuɗubarsa da ya mana sai ya ce, ala, ku saurara, innan nasa qad sallu summa raqadu, lalle mutane haƙiƙa sun yi sallah sannan sun yi barci. Wa innakum, ya ce lalle ku, lam tazalu, ba ku gushi ba, fi salatin, kuna cikin ladan sallah, man tazartumus salata, matakar kun zauna jiran sallah. Yawwa, jiran shi ma sallah ne. Sabai kuma a ɗabi'a su in suka yi magariba sukan zauna su jira har sai an yi isha. Akwai wanda suke haka, in annabi ya magariba da su, in ya shiga gida to su kuma sai su zauna a gurin, ba za su bar gurin ba sai an kira isha, annabi ya fito an yi sallah da su tukuna, sai kowa ya tafi gida. Mun gane ai. To shine annabi ya ce musu, ai zaman da kuke na jiran sallah to kuna cikin sallah ne kawai. Matukar kuna jiran sallah to kamar kuna cikin yin sallah ne, ladan da za a rubuta mu. Mun gane ai. To ina muhallin shahid a nan? Summa me? Summa kadabana ko? Yawwa. Annabi ya tashi yayi musu maganganu, har ma ya faɗi ga maganganun ko? To Imam Bukhari da wanda ya kafa hujja sai ya ce kenan ashe in ba tattauna ta alkhairi ce, ta karatu ce, to babu laifi za a iya yi, bai zama makaruhin ba kenan.
Mun gane, za a iya yi. Yawwa. Qala al-Hasan, Hasan sai ya ce wa innal qauma la yazaluna bi khairin, mutane ba za su kushe ba, suna cikin alheri, man tazaru khaira, matuƙar sun saurari alheri. In dai ana cikin jiran alheri, to kamar ana cikin alheri ne. Mun gane, yanzu na ba muna jiran muna zaman kan karatu ba, to dukkan mu muna cikin karatun ne har a tashi, muna cikin ladan alkhairin karatun har a tashi. Qala Qurratu, Qurratu ya ce huwa min hadisi Anas, ina daga hadisin Anas, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya kawo dalili ai ko? حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سالم بن عبد الله بن عمر وأبو بكر بن أبي حثمة أن عبد الله بن عمر قال, ya ce lalle Sayyidi Abdullahi dan Umar ya ce, Allah ya yarda da su dukansu, mu kuma ya ba mu albarkacin su. Abdullahi dan Umar lalle ya ce sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salatul isha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar isha, watan yayi sallar isha da su fi akhiri hayatihi, a cikin ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ne albarka. Farkon rayuwar Annabi da cikinta da ƙarshenta duka albarka ce, kuma duka makaranta ce. Yace a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi ya sallaci sallar isha. Kenan wannan hadisi in mun kula mai ƙarfi ne hadisi, kuma hadisi ne wanda ba zai zama mansuk ba. Irin wannan hadisin sai dai ya zama nasik. Mun gane ai, mana ba zai a shafe shi ba, sai dai shi ya shafe, sai dai shi ya tada wani hukunci da aka yi a baya tunda ya zo a ƙarshe ƙarshen rayuwa. Mun gane ai. Falan ma sallama, yayin da Annabi ya sallame daga sallar, qama annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya miƙe a cikin sahabbai, faqala, sai ya ce musu, ara'aytakum lailatakum hazihi, kun ga wannan daren naku, wannan daren da muka yi sallar isha'i nan da ku, kun ga a wannan daren? Sai ya ce fa inna rasa miyati, a kan shekara 100, daga yanzu zuwa shekara 100, in ji Annabi, la yabqa mimman huwa al-yawma ala zaharil ardi ahadun, mutum ɗaya ba zai rage ba daga yau wanda yake wanze a bayan ƙasa, to ba ɗaya da zai rage shekara 100. Mun yi makamacin hadisin a baya. Shekara 100, daga yanzu shekara 100, duk wanda yake bayan ƙasa babu shi. Haka Annabi ya ce. Mun gane. Ara aitakum lailatakum hazihi, ku ba da labari, kun ga wannan daren naku, fa inna ra'san mi'a, da kan shekara 100, ya ce la yabqa mimman huwa al-yawma, ba zai wanzu ba daga shi a wannan ranar, ala zaharil ardi, in dai yana bayan ƙasa, ahadun, mutum ɗaya, to ba zai wanzu ba, babu shi kawai. Shekara 100 in ka zo babu shi, kowaye in dai yana bayan ƙasa babu shi. Mun gane. A kenan ƙarni yake nuna ko? Yawwa, ƙarnin, ƙarewar ƙarnin kawai. To wanda aka haifa a ranar ma ba maganarsa, balle wanda yake da shekara 50 ko 60, shi ba ta shi ake bai. Ko ba gane ba? Yawwa, ana maganan ko yanzu nan aka haife shi, lokacin da Annabi yake maganar kana nan an haife ka, yanzu nan ka faɗo kana jaririn ka, to an gama da kai shekara 100 kawai. Ko kai waye sai ka mutu dole, sai ka zama babu kai. Mun gane. To shine malamai suke buga misali da sahabi na ƙarshe, shine Abu Tufail. Abu Tufail shine sunan sahabin da ya rasu na ƙarshe, wanda daga shi sahabi ya ƙare, wanda da ya ga Annabi da idanunsa, shine Abu Tufail, wanda ya ga Annabi na ƙarshe, wanda daga shi ba wanda ya ƙara ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya.
Shine Abu Tufail. An haife shi, malamai suka ce an haife shi hijira tana da shekara 3. Ya mutu hijira tana da shekara 107. Shekara nawa kenan? Eh? A'a. An haife shi hijira tana da shekara 3. Ya rayu da annabi shekara 8. Ya yi wa fati hijira tana da shekara a 100, a abin shekara 104. To, nawa kenan? Eh? Shi ne 100 ne ya yi. A'a, 100 dai. Ai, can akwai uku. An yi hijirar da uku ne aka haife shi, kuma gane ba. Yawwa. Yawwa, ukun aka kwashe. Ya rayu shekara 8. Ya rasu hijirar tana da shekara 104. Eh? 101 ba? Yawwa. To, wannan ba akwai saɓani, wasu suka ce 102. Shi ne zai zama nawa? Wasu suna kaiwa su ce 107, wasu ce 110. To, wanda ya fi ƙarfi, wanda lissafin zai tahi 100 cif, shi zai fi ƙarfi saboda wannan hadisi. Ko ba gane ba? Saboda wannan hadisi. Domin idan ya haura 100, to ya za ka yi da wannan hadisi? Annabi ya ce wanda yake bayan ƙasa a raye shekara 100 babu shi. To saboda haka Abu Tufail dole a bashi wannan shekaru 100 cif, shi ma ya zama babu shi. Mun gane? A Makka yayi rayuwarsa ya ƙare har ya rasu a Makka. Shi ne sahabi na ƙarshe a cikin sahabbai wanda ya bar duniya ƙarshe, wanda da ya ga manzon Allah da idan sa ra'ayi ra'ayi. To shine Abu Tufail. Shine na ƙarshe a sahabbai wanda ya bar duniya. Bayan shi ba wani sahabi da ya rasu, bayan shi ba magana sahabi ma kawai. Mun gane ne, shi kaɗai ne a lokacin. To shine a nan da shi malamai suke buga misali. To shine suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga shekara 100 duk wanda yake bayan ƙasa daga yanzu a shekara 100 babu shi. To sai suka ce Annabi Isa da aka ce yana nan fa, da Sayyidina Halliru, to su ya za a yi? Eh, ga Sayyidina Halliru an ce yana nan ko? Khidir, ga Annabi Isa an ce yana nan. Sai malamai suka ce wannan abin sauƙi ne ai. Shi Annabi Isa ba bayan ƙasa yake ba. Suka ce ai yana sama ne. Tunda yana sama cire shi, Annabi kuma ya ce ala zaharil ardi ne, ala zaharil ardi aka ce a doran ƙasa. Ya suka ce shi ma Halliru ai bahari ne, yana rayuwarsa ne a kogi. Tunda a kogi ne ba ala zaharil ardi yake ba. Dan an ce yana raye to shikenan, babu matsala. Wanda kuma suka ce a'a, in aka ɗauka ala zaharil ardi zai shafi ko'ina, to ana nufin al'ummarsa ne. Annabi Isa da Khidir suka ce ba sa cikin al'ummarsa ai. Wasu malamai suka ce wannan maganar da ibiya ce, Annabi Isa tunda zai zo ya hukunci da abin da Annabi ya bari, to ya zama al'ummar Annabi. Shi ma Khidir haka ya zama al'ummar Annabi, suna ciki. To ya za a yi in suna ciki, yaya kenan? Sai wasu malamai suka ɗauka akan cewa a bar shi yana sama baya ala zaharil ardi, shi ma wancan yana kogi baya ala zaharil ardi. Wasu kuma suka ce a'a, in ma an bar su to sai dai a kore su zama ba al'ummarsa ba, to kuma dole suna cikin al'umma kenan, sai a bar su akan ala zaharil ardi din har yanzu. Shi yasa wasu malaman suka ce Khidir baya nan, Annabi Isa ma baya. Da suka ɗauki zahirin hadisi. Mun gane ne? Mun gane ba? Yawwa, suka ce su ɗin ma ba sa nan kenan. To amma dai malaman da suka ce dai ala zaharil ardi suka yi abin nan dogara da wannan ɗaya, suka ce a bari shi yana bahari, shi kuma yana sama ta ɗaya, shi kenan. Wanne ne zai fi karɓuwa kenan? Wanne zai fi zama? Yawwa, ala zaharil ardi ba, sun yi amfani da wannan. Ina fata mun gane ne. To kaga wannan ana maganan wanda aka haifa yau, ba maganan mai shekaru 30, 40, 50 ko 60 ko 70 ba. Mun gane. Wa inna ma qala annabi, daga nan ya ce fawahila Annasu, sahabbai sai suka shiga ɗimuwa da suka ji wannan maganar, sai suka shiga ɗimuwa fi maqalati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila ma yatahaddasuna min hazihi al-ahadith, ya suka zama suna tattauna akan wannan magana an mi'ati sana, daga shekara 100. Wasu ya suka tafi akan cewa to abin da annabi yake nufi shekara 100 za a tada kiyama. Wasu ya suka tafi akan haka, tunda ya ce daga yanzu zuwa shekara 100 ba kowa a bayan ƙasa, ya suka ce to kawai tashin kiyama ne. Wasu ya suka fahimci hadisin akan haka. Mun gane ai. Shine sai ya ce a'a, wa inna ma qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, la yabqa mimman huwa liyawm ala zaharil ardi, yana nufin ba zai wanzu ba ne wanda yake daga yau yana bayan ƙasa, ba zai wanzu ba zuwa shekara 100 ba za a same shi ba. Yawwa, na wancan lokacin. Ina nufin daga lokacin da yayi maganar zuwa shekara 100 to babu kowa. Mun gane ai. Yuridu bi zalika, yana nufi da haka ya ce annaha takhrimu zalikal qarna, kawai za ta rushe wannan karnin ne. Yawwa, wannan karnin daga maganarsa zuwa shekara 100 ba shine karnin ɗaya ba, to wannan karnin babu su, kawai an gama da su, su kiyamarsu ta tashi.
Misali da yawan yi na wannan sahabin.
Yawwa, an gama sosai kuwa. To haka ne malamai suka ta maganganu a kai. Ina fata mun gane. Babu samari ma'adaifi wal ahli. Sai babu kuma yanzu wancan dai kaga dalilai sun samu aiko. In magana ce ta alkhairi, tattaunawa ta alkhairi, fiqhu za a iya yi bayan isha. Ko? Babu samarin ma'adaifi wal ahli. Sai babu kuma na as-samar ma'adaifi wal ahli. Wai da ku yi hira tare da baki, wal ahli, da iyalanka kuma in ta kama. Ba an hana hira bayan isha ba, to yanzu ana magana in kai baki ba.
Bako ya zo ma.
Eh, in bako ya zo maka bayan isha. Kagan wancan ne sai a to ai bako ya zo bayan isha, kawai a ji a ajiye shi, ba magana. Annabi ya ce ba hira bayan isha. Ko? Annabi ya ce ba hira bayan isha, mu kuma mun yi isha. Saboda haka bako ya haƙura sai dai gobe. To ila damuwa za ta shigo ai. To shi da sai Imam Bukhari sai ya nemo babu zai kawo wasu dalilai da za a samu yin hira da bako bayan isha. To iyalanka fa, su ma biki kenan ba za a tattauna da su ba bayan isha? To duka dai sai ya haɗe, sai ya ce addaif wal ahl, da baƙi da iyalai za ka iya hira da su. Ai malamai sun ma tattauna akan ma me ya saka ne aka karhanta baccin kafin ishar, me ya saka kuma aka karhanta hiran bayan ishar. Duk saboda kare ya shafi ibadar ka ne. Shi wancan na kafin bacci kafin isha an ƙi shi ne saboda kada lokacin isha ta kubuce ma. Kai ta bacci har lokacin ta fita baka farka ba sai 12:30 ko ƙarfe 1. Kaga abu ya tafi ai ko? Ko baka farka ma sai washe gari lokacin sallar asuba. Kaga isha ta kubuce. To shi yasa aka ce ba a so a yi barcin kafin sallar isha. Hana hira kuma bayan isha'in an yi haka ne saboda kiyaye maka ƙiyamun laili. In baka yi hirar ba, za ka iya yin barcinka har ka farka, kuma har ka sami yin ƙiyamun laili. Mun gane ai. In ma baka yi ƙiyamun lailin ba, duk nauyin baccinka ne za ka samu farkawa ka samu sallar asuba a jami'i. A lokaci kuma a jami'i. To wannan ne yasa sai suka ce, to wannan ta sa aka ƙi hirar bayan isha'i. Mun gane karatun? Yawwa. To amma sai ga wani ya in an yi shantake ana ta hirar bayan isha'i, bayan isha'i sai a kai ƙarfe 1 ma. Akwai masu kaiwa har ƙarfe 1 ana ta hira mana. Lokacin da ila ka shiga gida ma iyalanka sun yi barci. Kaga su ba ta so ake ba kenan. Laifinka zai zama kila ma kashi-kashi.
Ko? Ga kasan farko dai annabi ya hana kayi. Kaso na biyu gashi iyalanka ba su san ma ka shiga gida ba. Duka irin wannan yana faruwa ko? Allah ya kiyaye. To a nan sai Imam al-Bukhari ya ce a nan sama ɗin hirar ma daifi tare da bako, ina za a nema masa dalili shi da za a hira da shi. Wal ahli ko iyalanka an sallame a isha ka shiga gida ka same su ku zauna ku tattauna. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا معتمر بن سليمان قال حدثنا أبو عثمان عن عبد الرحمن بن أبي بكر. حدثنا عبد الرحمن دان سيدنا أبو بكر، دان سيدنا أبو بكر، dan uwan Sayyida Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq, dan uwanta Sayyida Aisha. Mun gane ai. To shine ya ce anna ashabas suffa kanu unasan fuqara. Yace lalle ashabu suffa wasu jama'a ne sahabbai na annabi wanda aka gina musu tanti a cikin masallaci, aka musu rumfa a masallaci, suna zuwa su taru a nan su kwana, ba su da gida sai masallaci. Masallaci annabi shine gidansu. In ka taho ka shiga Madina baka da guri, kawai sai a kai ka je ka cikin yan uwa ne kawai ka zauna a ciki ka zama ashabu sufa. Mun gane ai. Ya za ka ke ga an fita neman karatun Qur'ani da ka je tsangaya ya ce ku kai shi lakka. Sai a jefa ka cikin yan uwa ko sai ka bace a ciki da kayarka da komai, kwana biyu ku kai ma ka zama mai karɓan bako, ka zama ashabu sufa kai ma shikenan. Ai ta karatun alqur'ani haka har a haddace alqur'ani ko har a zo a yi ban kwana da ƴan uwa, kuma a zo a yi ban kwana da alaran mai sa albarka, a dawo gida an haddace alqur'ani. To su ashabu sufa sahabbai ne, mu gane da wannan, mun gane shine a nan ya ce kuma unasan wasu mutane ne fuqara, talakawa. Talakawa ne, ba masu kuɗi ba ne su, duniyar bata dame su ba, duniyar bata dame su ba, su duniyar ba gudunta suke. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama nan sai ya ce man kana inda hu da'amu isnaini, wanda yake da abincin mutum biyu, fal yazhab bi thalithin, to ya ɗauko mutum ɗaya daga cikin ashabu sufan nan ya tafi su zama su uku. Yawwa, mutum uku su ci abincin mutum biyu. Annabi ya ce abincin mutum biyu dama yana isar mutum. Mun gane, akwai darasi sosai a cikin wannan hadisi. Fal yazhab bi salisin, ka tafi da mutum na uku. Wa in arba'un, idan ko mutum huɗu ne, fa kamisun, to ka je da na biyar. Mun gane ai. Aw sadisun, ko ka tafi da mutum na shida, ku zama ku shida ko ku zama ku biyar. Mun gane ai. Kenan wannan yana nuna ne, yana nuna a taimaka musu ko su wanda ba su da shi din a taimake su, don har zai sa ma a dafa abinci a kawo musu. Annabi a gida yake sa a dafa ma a kawo musu su wannan ashabu suffa din, sai ya ce kowa ya kawo abin da ya samu, a taimaki ashabu suffa, sai a kawo musu. Kaga ai da magwani ana yi ko ana kallami a kai ina, a kai makaranta, kaga an tara abinci a tsangaya, ɗan uwa su ci. In kaga almajirai suna zuwa bara ma irin ƴan ƙananan nan ne kolaye, su ne za su ke zuwa cikin gida su barato su zo, har a zo a ci a bawa a malami shi ma ya ci ya sa albarka, kuma da safe a yi ɗumame a ci. To wai me yasa yanzu babu ne? Mecece matsalar neman wani? Mecece matsalar? Talauci. A fa wancan lokacin fa ba kuɗi irin na yanzu ba.
Rowa ce ko? Eh. Shi ne ai, kai ma za ka ci, ɗanka ma zai cika. Ka ga akwai. In dai an dafa ɗin. A wancan lokacin, in abinci ne babu shi kamar na yanzu. In kuɗi ne babu shi kamar na yanzu. In tufafi ne babu shi kamar na yanzu. Amma sai ga a wancan lokacin kuma an fi mu'amala mai kyau. Almajiri zai fita ya barato, sannan wanda suke manyan almajirai na tsangaya su kuma za a kai musu kallami. Wancan gidan zai aika, wancan gidan zai aika, a kai abinci kallami. Yan uwa su ci, za a fiddo daga gidan alaramman shi ma manyan tire a fiddo a ci. Sannan ƙolaye da suka shiga bara za su nemo su kawo, su ba malamansu su sa albarka, kuma har su ma su ci su ƙoshi su rage, washe gari da safe kuma a yi gajala, a yi ɗumame a ci a ƙoshi. Eh. Mutanen lokacin, me kace? Eh. Eh. Haka ne. Eh, wato dai kula da falala. Sun ji falala sosai. Suna amfani da ita. Haka ne. Yanzu da ya dai tsangwamar, amma kamar ta fuskar jin falalar yanzu, jin falalar ta fi dama yawa. Jin falalar yanzu, ka ji falalar yadda falalar cewa take ɗin. A yanzu sai ka ji ta ma fiye da da. Amma magana ka ɗaya da kace tsangwamar, daɗin ba a tsangwamar su. Haka ne, yanzu kawai wannan kalmar taka ita ce yanzu tsangwamar su ake. Eh, sai aka fesa wata guba da zaka ji ka tsana almajiri. Wata guba ce kawai aka fesa wa mutane, kuma sai ta dafe a jikin mutane. Kawai da kaga almajiri sai ka ji ka tsane shi.
Idan almajiri ya samu abinci, har 'yan gida ma musanyi suke.
Har 'yan gida musanya suke saboda albarkar tashin. Tashin tafi takan albarka. Gashi daga gurinka ya samu, amma tunda ta shiga hannun almajiri yanzu albarka ce da ita. Ta tafi taka albarka, har cewa ake kawo mu yi musanyi. Ko? Sai a karɓi abincin ƙolo sai a zuba mar sabo, shi kuma nashin sai a karɓa ya amfani da shi a cikin gida. Ana neman albarkar abincin da ya fito daga hannun ƙolo almajiri mai neman alƙur'ani izu 60. Albarkarsa ake nema. Amma kawai sai aka ringa feso wata guba. Aka ringa feso guba. Guban nan ta shiga jikin mutane, ta kama jikin mutane, ta yi tasiri. Kawai da kaga almajiri haka kurin bai ka ji ka tsane shi. Ba laifin iya ba na babba, zagin ka yi ba, ba dukan ka yi ba, ba bakar magana ya gaya maka ba, komai ba, almajiri kawai da robarsa yana bara sai ka ji ka tsane shi. Kuma sai ka rasa dalili. To wannan kaga shi sai ya jawo su matsaloli, shi yasa sai ga in dai baka bayarwan to kai ma ba zai ma albarka ba. Shine matsalar. In dai baka ba irin waɗannan to sai ga ba zai albarka ba. Shi yasa ka kula duk gidan da aka tsangwame su ɗin, ko unguwar da ake tsangwama su ba a so su je, to ka kula in ka ji ana rigimar abinci, in ka ji ana rigimar abinci to da shi da iyalansa ne. Za su yi ga rigimar abinci, ya zan kawo abu a ƙididdige, na san zai mun wata, zai mun kaza, kuma a ce ya ƙare, sai ga faɗa ya taso. Saboda me? Saboda an cire albarkar a ciki, ba a ɗiba a bawa waɗannan 'yan yaran da suke zuwa suna allaro iya. Ai in almajiri shigo ɗin allaro yake cewa, ina ma'anar allaro? An samu shi da kalmar barbarci. Daga Kanuri aka samu allaro, ma'ana alaro. Zai ce allaro iya, ma'ana iya ta wata wannan cikin gidan. Alaro, a bawa Allah. Shine ma'ana allaro. A bawa Allah, ba ni za a bawa, ba ni almajirin za a bawa ba, a'a, a bawa Allah. Man zalla zai yuqridullah qardan hasanan ne, wa zai bawa Allah alaro iya?
Ko Allah ru'iya ta annabi, ina ta annabi? Haka almajiri in ka bashi ƙarshe ba sai ya ce maka a haƙuri ko yaka. Eh, ko dai a ce ya ka karɓa, in babu to a taimaka a ce min haƙuri. Da an ce haƙuri, almajiri sai ya kuma ya juya ya tafi sa. Ba ruwan shi da rigarsa a yage, bai damu ba. Haka zai ƙare wannan shekarun, shi dai buƙatarsa ya za a iya samu Alƙur'ani izu 60 na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ya haddace ko ya saukarsa ta farko. Wata ran wannan da kake kora, wata ran sai ga ya girma, ya zo mutumin kanshi. Kuma ba za ka taɓa ganin irin waɗannan a kwance a asibiti birjik da wata cuta ba, ba ruwansu. Sha'ani na Ubangiji, Allah ya sai ba su wata inaya. Eh, a haka sai kama suna shan wahala, suna kwanta a wajen cuta, suna kwanciya a wuri mara kyau, suna cin abinci mara kyau, amma ba za ka taɓa ganin su a kwance a asibiti an ware musu waɗansu musamman a ce na almajirai ba. Ba ruwansu. Su share babban mangwaro, su share babban lemu, ba ruwansu. Su ci abincin da ya kwana a buɗe, ba ruwansu. Haka za su rayu kuma. Abin sufa kenan. To shi saka ƴan uwa mu dawo da kula da wannan ɓangaren. Kulawa da su ɗin nan akwai muhimmanci sosai. Bari in ƙara mana bayani. A shekaru da suka wuce na baya akwai TCC a nan, makarantar TCC da ake cewa ita ce wannan sakandare nan wanda yanzu gamman da ce. A lokacin saboda ba a kyamar almajirai a lokacin, hatta a bokon ba a kyamar almajirai. Za ga almajiri ya ciko kwanansa da garin kwaki jaja kur da manja teba, har yanka ake yi, har almajirai sun san lokacin za su je a cika musu kwanukansu, zo su wuce su ci, su kai wa malamansu su ci. Ba a kyamarsu a lokacin. Sai makarantar sai take yin albarka. Saboda me? Saboda ba a kyamar almajirai a lokacin. Sai ya zama na kullum ba a rasa wannan abincin, sai an dafa. Har tsofi ne masu dafa abinci aka aji. To amma yanzu ba, yanzu abincin ma babu shi. Duk wanda zai je gaman da abin nan bodin sai ya je da su kanzo ne, su garin kwaki ne, su waye ya tattala. A haka zai karatun, aka sa yajin aiki ma ya samu ya fito shi ma da haka zai samu dan kanzansa ne, dan waye. To yanzu kanzan ma babu, kanzan ma babu. Shi ma dan sakandaren sai ya je yayi bara, sai ya je yayi maula, zai samu abin da zai dan sa a cikin sa ya ci gaba da karatun shi. To duk rashin girmama wancan na bayan da iyayenmu suka girmama din, aka zauna lafiyar, kana da shi ka bayar din, da aka ture shi ne yanzu kake ganin ana shan wahalhalun nan, har aka dawo ana tunanin sai gwamnati ta baka. Daɗin ba akwai gwamnatin, amma baka damu ba, ruwanka da ita, tana uzurin gabanta, kana uzurin gabanka kawai. In ka gama ka girma ka samu ƙur'anin ka, sai ka faɗa kasuwa kuma, ka je ka buɗe shago kuma ka zauna. Wata ran sai ga wannan ɗan ƙolan da ake kora yanzu shine hamshakin mai kuɗi. In ya yake tambaya wai ƴan ƙanana ƙanana almajiran nan in sun girma ina suke zuwa ne? Aka ce su ne su Dangote, su BUA, su waye. Ce kai kai kai, ba su ba ne. To kaga haka abin yake. To Allah ba mu albarkar Alqur'ani, Allah ba mu albarkacin sa. To wannan kakule shine a nan da ya ce annabi ya ce a tafi wanda yake da abincin mutum biyu a gidansa, to ya tafi da mutum uku, zama su uku. Mai ne ya kare ko? Yace su zama su uku, wanda yake da abincin mutum uku su zama su huɗu, wanda yake su huɗu su zama su biyar. Mun gane ai. Wanda yake su biyar su zama su shida. Haka dai ya danganta daga abin da kake da shi, ya zama dai ka tafi da mutum. Akwai hikima a ciki ko babu? Akwai hikima a ciki. To ko a yanzu in kana da abinci, kar ka sake ka ci abincin ka kai kaɗai, ka tabbatar ka suko wani a ciki. To shi na nan sai ya ce a faliza bi salisun wa ir arba'un fa kamisun aw sadisun wa inna ababakarin ja'a bi salasatin. Yace sai na Abubakar sai ya taho da mutum uku. Fan talakan nabi sallallahu alaihi wasallam bi asharatin, annabi sai ya tafi da mutum 10.
Sallallahu alaihi wasallam. 10 ya ɗiba ya kai. Kala ya ce fa huwa ana wa abi wa ummi, ya ce da ni da babana da mahaifiyata. Fala adri qala wa imra'ati, ban sani ba ko ya ce da matarsa, wa kadimun bainana wa baina baiti Abi Bakar, da kadimi tsakanin gidan Abubakar. Sai ya ce wa inna Ababakarin ta'asha inda Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama sayyidina Abubakar ya ci abincin marece a gidan manzon Allah. Ya ci abincin marece a gidan manzon Allah shi Abubakar a ranar. Summa labisa, sannan sai ya zauna a haisu sulliyatul isha, a inda aka sallaci isha. Mun gane ai. Summa raja, sannan ya dawo, falabisa ya zauna hatta ta'ashan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, har annabi abincin dare. Fa jaa ba'da ma madha min al-layli, sai Abubakar ya dawo gida bayan dare ya tafi. Masha Allah, iya abin da Allah ya so. Qalat lahu imra'atuhu, da ya dawo gida matarsa Ummu Ruman sai ta ce wa ma habasaka an abyafika, ta ce ya Ababakar, kana da baki a gida kuma baka zo ka musu hidima ba, me ya riƙe ka ne baka taho gida da wuri ba bayan isha? Au qalat daifika, ko kuma baƙonka. Qala ya ce, sai ya ce mata awa ma aishaitihim, baki musu hidimar ba ne, baki ba su abincin nasu ba? Qalat, sai na nan Ummu Ruman tace abau, na ba su suka ki, hatta ta ji a suka ce ba za su ci ba sai ka zo, in ji bakin Abubakar. A sufa ɗin nan fa suka ce a aiki bari, ya za a yi mu baki kuma mu riga mai gida cin abinci, ki aje sai ya zo. Kad uridu, haƙiƙa an ƙara kawo musu fa abau suka ki. Ƙala ya ce fa zahabtu ana fakta ba'at, ɗansa Abubakar, ɗansa Abdurrahman sai ya ce sai na ɓuya. Fa ƙala sai ya ce mu ya gunsaru, ya gunsaru, kamar kalma ce haka ta fushi. Ya ce ina wannan, kamar mutum ka ce kai ina magandacin nan yake. Gunsaru wannan na faɗa ne saboda yanayin sai na Abubakar ɗin da magana, amma ta fi haka ma. Ya gunsaru ina, kamar ka ce wani irin lalaci ne wani, ina lalataccen nan yake misali. Mun gane ai, kamar haka ne. Fajadda, fajadda ya nuna yankewar hancinsa, yankewar rashin aikin alherinsa. Wasabba, sai ina Abubakar ya faɗi maganganu masu zafi akan an bar baƙi ba a ba su abinci ba, ba za su hikimar da za a yi su ci ba, akan yaron nasa kenan. Wa qala, sai ya ce baƙin kulu bismillah ku ci. Ya ce baƙin bismillah ku ci. Ya ce la hani'an, amma dai ba dan daɗi za ku ci ba. La hani'an, ba dan daɗi ba, tunda abincin ya daɗe ai, ba ci shi akan lokaci ba. Mun gane ai. Ka san ko da ma misali abinci farko a kawo abinci daga saukewa a zubo a kawo ya fi daɗi ai. Amma sai da aka bari sai can kana ta tunanin abincin, sai can tukuna aka ɗauko aka kawo, ba za ka ci shi da farin ciki ba kamar cinsa da farko ko shine lahaniya. Faƙala sai Abubakar ya ce wallahi, da aka ce bismillah mana, sai ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la at'amuhu abadan, ya ce har abada ba zan ci abincin nan ba. Ma'ana yayi me? Ransa ya ɓaci ko? Wa ayin wallahi, ina rantsuwa da Allah, wa ma kunna na akuzu min luqmati. Shi baƙin kenan. Suka ce wa ma kunna na akuzu min luqmati, ba mu zamo muna ɗaukar loma ɗaya daga cikin abincin nan ba, illa raba min asfaliha, sai ya ƙaru ta ƙasa. Da aka zuba muna ci, in ji baƙin Adu Sufa, suka ce idan muka ɗebo abincin in muka ci, in ka ɗebo me ya kamata ya yi? Ya ragu ko? Me suka ce hede ya ƙaru kuma. Eh? In suka ci ya ce he ƙaru, in ji baƙi. Sai abinci sai ya ƙaru. Aksaru minha, sai ya fi wanda suka barin yawa. Ƙala sai ce yani haka suka yi ta ci hatta shabi'u, har suka ƙoshi. Wasarar aksara mimma kanat qabla zalika. Bayan sun ƙoshi kuma abinci ya kasance mafi yawa daga abin da ya kasance kafin haka.
Fa nazara ilaiha Abubakar, Abubakar sai ya zo ya kalli abinci. Fa iza hiya, sai ya zama abincin tana nan, au aktsaru minha, ko kuma ya fi daɗin ma yawa, ya fi lokacin da aka kawo musu yawa. Fa qala limra'atihi, sai ya kira matarsa Nana Ummu Ruman, iyar Nana Aisha, sai ya ce mata, ya ukta Bani Firasin, ya yar uwar kabilar Bani Firas, sunan kabilar su ne, kamar kalma ce ta girmamawa, kamar girmama ta yi, kamar ka ce misali ya ke yar Borno misali, misali nake, ko ya ke yar Fulanin Adamawa misali. Kaga wannan duk in matarka haka ne girmama ta kai ya aiko, ya ke kabilar Bani Firas, ma haza, me ne yake faruwa a abincin nan? Me sirrin ne? Ma haza, me wannan abinci ringa karuwa haka kurum? Me yake faruwa? Qalat, sai ta ce, la wa qurrata aini, ina rantse maka ya sanyi ido na. Ta ce, kaga ita ma ta yi me? Eh? Ta imana hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan. Shi ya kirara ta, ita ma sai ta ce ya sanyi idanuna. Shi ya ce ya ƴar uwar kabilar Bani Firas, ta ce ya sanyi idanuna. Haka ake so a ringa yi wa mata, a ringa girmama su. In ka girmama ta sai ta girmama ka. In ka wulaƙanta mace, Allah ya kiyaye, wata ran ita ma sai ta wulaƙanta mutum. Allah ya kiyaye. Mun gane ai. To shine a nan sai ta ce ya sanyi idanuna, lahiyal ana aktsaru minha. Yace wallahi abu tace abincin nan a yanzu kan yafi yawa qabla zalika, kafin hakan yafi yawa da kafin haka. Sai ta ce bisa lasi marratin, kai zai kai ribanye uku ma, zai kai ribanye uku ma. In misali kamar plus ɗaya aka kawo musu, sun ci sun ƙoshi sun rage, sauran kuma sai zama kamar plus uku ya ƙaru, plus biyu ya ƙaru. Muna gane karatun? Abubakar da ya ga haka ya ce fa akala minha Abubakar. Abubakar sai ya zo ya zauna shi ba sai ya ci, ya zauna ya ci abincin. Wa qala, sai ya ce inna ma kana zalika min ash-shaytani. Aka ce kai rantsuwa ba, ka ce wallahi ba za ka ci bai ce a wannan shedan ne ya sa ne rantsuwa. Ya ce ku bari ci abincin nan. Sai ya ci abinci, abinci ya albarka ne. To har yanzu a nan mu kula, me ya ka sanadiyar karuwar abinci? Ba wa baki, ba waɗancan ahalin suffa. To kaga magana mu ta ɗaza ta dawo. Ba wa almajirai yana sa ya yi albarka. Ba wa almajirai abinci wallahi yana sa abinci ya albarka. Ka rinka ba wa mabukata abincinka, wallahi abincinka yana ƙaruwa, abinci yana yin albarka. Saboda haka ƴan uwa mu zama masu bayarwa, mu zama masu bayarwa. Kar mu zuciyar mu ta mutu gaba ɗaya rumus. Mutum ya ringa ai lokacin ne, zamanin nan, eh? Zamanin nan wallahi, biskin nan, garin nan, dawan nan, in mutum bai ba a hankali ba wallahi mutum sai ga abubuwansa sun ƙare. Ni yanzu ban san ma yadda zan yi ba wallahi, kaza kaza kaza. Haka zaka ji ana cewa kukan sai yawa. Haba dan uwa, ka zama jarumi, fitan ka samo ka kawo, zuciyarka niyyarka ka kudurta cewa ba daga kai iyalinka kawai za ku ci ba, ya zama kana da wasu a ƙasa wanda za ka ba su. Almajirai ɗebi, ina abincin nan akwai ne? Eh, almajirin nan a bashi, ɗebi ka bayar. An kai na tsangaya, a zuba a kai tsangaya. Maƙota an miƙa musu, a zuba a miƙa musu. Ina wani an kai mar, a zuba a kai mar. In ka buɗe naka ma, ina wane, kira wane ya zo mu zauna mu ci tare. To hakan sai ya sa abin naka sai albarka. Abinci ne ba aka dafa aka kawo, Abubakar ya kira almajiran Annabi suka ci, amma suna cin sai ya zama kuma bayan sun ƙoshi kuma sai abincin ya zama sau uku, ya ninku sau uku. Inda ba a ba almajiran na Annabi ba, kana ga abincin zai ninku? Ba zai ninku ba. To saboda haka matuƙar muna so abinci yawa a gidan mutu ya zama muna bayarwa. Haka in kana so kuɗin ka ya ƙaru ka bayar, ka yi ta bayarwa in kana da shi. Allah ya taimake mu.
Sai na Abubakar ya zauna ya ci, summa akala minha, ya'ani yaminahu, summa akala minha luqmatan, sannan sai ya ci loma ɗaya daga ciki. Ya ci loma ɗaya, summa hamalaha, sai ya ce ban ga ta zama ba. Sai ya ɗauki kwanan abincin gaba ɗaya. Sai ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai gidan manzon Allah. Sai ya tafi da guntun abincin gidan annabi. Fa asba har inda hu ya zo ya ce annabi ga abin da yake faruwa, amma abincin ne ya kwana a gidanka ya Rasulullah. Ya ka abinci ya kwana a gidan annabi. Albarka ta ƙaru kenan. Wa kana bainana wa baina qaumin aqdun, sai ya ce ya kasance tsakaninmu da tsakanin wasu mutane akwai aqdun, wani alƙawari, wani kulli da aka yi. Fa madal ajalu, lokacin ya shuɗe, fa farraqana 12 rajulan, sai aka yi mu mutum mutum 12. Aka ce to ko ku zama kowa ya zama mutum 12, ku zama kowa mutum ɗaɗɗaya haka. Ma'a kulli rajulin unasun, sai annabi ya ce kowanne mutum kuma a bashi jama'a. An yi mutum 12, mun gane ai. An yi yawa kowanne, misali kamar a ce kowanne malami da almajiransa, kowanne malami an bashi almajiri 12, sai a kasa mutum 12 kowanne da jama'a ƙarƙashinsa. Kaga mutane suna da yawa, ko mutum goma goma ne, mutum nawa? Mutum 112 ƙaranci. In mutum 20 20 ne ba, mutum 200 da wani abu. To in mutum 30 30 ne, kaga lissafi ya tafi ko? To ya ce aka kaka samu mutum 12, kowanne mutum da jama'a unasun a ƙarƙashinsa, Allahu a'lamu. Sai ce kai yawan nasu ma ba zan ce kaza ba, Allah ne kawai mafi sani. Kan ma'a kulli rajulin, mutum nawa ne tare da kowanne mutum ɗaya a 12n nan? Yace Allah kaɗai ya san yawansu. Mun gane ai. Yace wannan abincin na Abubakar da aka kai gidan Annabi ya kwana, sai Annabi ya ce a zuba a basu, kowanne mutum a zuba bayi da jama'arsa. Fa akalu minha, aka zuba aka basu, suka ci daga abincin, ajma'una gabaki ɗayansu aka ci aka ƙoshi, kuma abinci ya rage. Au kama qala, ko kamar yadda ya ce. To Imam al-Bukhari da wannan ya kafa hujja, kaga ya bamu darasi mai yawa a ciki ko? Mun gane ai. To Imam al-Bukhari da wannan ya, to da yake hadisin akwai karatu da yawa a ciki, na muhalli shahid ma a ciki ne. An shafi muhalli shahid da ba a ciki. Muhalli shahid yana so bace ma a cikin karatu.
Ai kaga bayan da shan kima ya tafi gida.
Yawa aka yi wannan abubuwan, aka ci da bakin, aka yi komai, sannan aka zo aka yi wannan hirar da shi da matarsa na ga yadda aka yi, ga yadda aka yi.
Ya je aka yi wannan abin.
Kaga ma'al ahli sabar ma'al ahli kenan. Yawwa, sannan ya koma gurin bakin aka yi magana da su, ya ba ku ci abinci ba, ya an ka muku ba ku ci ba, gida ya ce ku ci, suka ci, suka ba da labarin ga abin da ya faru akan abincin ko? Kaga muhallin shahid kenan. Sannan ya ɗauka ya tafi gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka aikin alkhairi ne. Yawa, to kaga dai wannan gaskiya wannan hadisi akwai darasi babba a cikin sa, wanda inda za mu kula da shi alhamdulillah za a samu sauƙi a rayuwa sosai. Wallahi wannan muka ɗabbaka shi ba, za mu samu sauƙi a rayuwa sosai ba. In dai aka ɗabbaka wannan to wallahi za a samu sauƙin rayuwa fiye da ake nufi. Tun daga kan kuɗinmu da abincinmu da tufafinmu da duk wani abu da muka mallaka, in dai za mu sake shi mu yi yadda sahabbai suka yi, mu yi yadda su Abubakar suka yi, kai za a samu sauƙi matuƙa. Za a samu sauƙi. Saboda haka alheri yana gun almajiran nan da ake kyama, a dawo a haɗa hulɗa da su. Almajiran ko?
Eh, amma kuma almajirai kuma na gidaje mabarata da na gidaje na asali.
Na?
Misali wannan albarkar
Yawa, su almajiran kirkin sun ragu.
Mabarata
Magidantan da da su ne suke bayarwa, yanzu ya suka juye su ne suka zama barata. Subhanallah. Haka ne. Da almajirai ne yan kaɗan mabaratan, magidantan da yawa za su ba su su yi ta cin albarkarsu. To yanzu sai ya zamana Almajiran sun ragu, wannan haka ne. Magidantan kuma sai muka zama mu ne mabaratan. Ya subhanallah. Eh, bara ba haida kwano ba. Eh, yanzu ba ma karatun ma ake turo mu ba, kawai mutum zai dubi roba sai huda ya daura mata zare. Eh, ya shiga gari, kuma ba almajirin albin da bai karatu ba ne ba. A'a, kawai na ƙarfi da yaji. Eh, almajiri na ƙarfi da yaji. Kawai ya zama almajiri, in ba haka yi ba, ba zai samu ya ci ba, kin jala. Ya zama kin jala. Saboda haka ƴan uwa, mu rage rowa, mu rage kuma a mutuwar zuciyar mu akan ganin zai kare, ba zai kare ba insha Allah. Allah ya taimake mu. Sai mu ajiye anan ko? Sai mu ajiye anan? Eh, mun tadda ƙarshen kitab ɗinmu na Mawaqitu Sala ko? Sai kuma Kitabul Azan insha Allah. Wannan ni dai kan wannan ina ganin darasi ne sosai a ciki. Wannan babun ba ya isa aiwa Najeriya gaba ɗayan ta karatu aka. Wannan babun Najeriya take buƙata. Wallahi wannan babun ba, musamman ma a yanzu, wannan babun wallahi Najeriya take buƙata. A ce ko ina a karanta in Najeriya wannan babun ya ishe mu. Za mu samu gyara. Ba sai mun je muna ɓata kanmu lokaci ba. Allah ya taimake mu. Na daidai Allah ya ba mu ladan mu duka. Na kuskure ko tuntuɓen harshe gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ka ƙara wa ƙasar mu albarka da lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya ba jihar mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Muna roƙon Allah ta'ala ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, ya ƙara mana arziki da lafiya da wadata ya rabbal alamin. Allah ya taimake mu, Allah ya sa damunar mu ta yi albarka, Allah ya kiyaye mu da fari da dukkan abin da zai bata amfani. Marasa lafiya mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiyar mu. Magabatan mu Allah ya gafarta musu, ya ji kansu da gafara. Mu da suka bari, Allah albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Istighfari 11, salatu Annabi 11. Astaghfirullah. Astaghfirullah. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai ƴan uwa da suka haɗa kansu, duk sati za a kawo mai da za a zuba a cikin inji a karatu da shi. Duk sati ana wannan hidimar. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara luɗufi, Allah ya ƙara haske, ya ƙara sutura, ya ƙara fatahi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.